Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma kamar yadda muka saba bar mu fara da karanta muku muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa alƙalin alƙalan Najeriya Tanko Muhammad ya yi murabus. Haka kuma rundunar tsaron Najeriya ta ba da umarnin korar dakaru daga rundunonin mayaƙan ƙasar. Za kuma ku ji cewa jami'an DSS sun kuɓutar da yara 21 ciki har da almajirai da aka tursasa musu canza addini zuwa Christianity a Jos. Za kuma ku ji cewa ɓangaren labarin ƙetare Iran ta ce za ta yi maraba da gyara alaƙa da Saudi Arabia. A ɓangaren labarin wasanni kuwa Jesus ya amince yarjejeniyar fan miliyan 45 da Arsenal. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Alƙalin alƙalan Najeriya Ibrahim Tanko Muhammad ya ajiye muƙamansa. Murabus ɗin nasa na da alaƙa da rikicin da ke faruwa tsakaninsa da manyan alƙalan ƙasar guda 14 waɗanda a makon jiya suka aike masa da wasiƙa bisa zarginsa da rashin iya shugabanci a cikin wani rahoto. Kafofin watsa labarai sun rawaito cewa alƙalin sun zargi mai shari'a Tanko Muhammad da yin ɗaukar mataki duk da ƙorafin da suka yi na rashin samun gidaje da motoci na aiki daga hukumomin kotun. An gano cewa alƙalan kotun kolin su 14 ne suka rubuta masa wasiƙa suna ƙorafi akan riƙe musu kuɗaɗensu na alawus alawus da kuma zargin hana su zuwa samun horo. Sai dai wata majiya ta ce Muhammad ya murabus ne a daren jiya bisa matsalar kiwon lafiya. Kazalika an rahoto cewa a yanzu haka ana shirin rantsar da alkali mafi girma na kotun kolin Olukayode Ariwoola a matsayin muƙaddashin alƙalan alƙalan na Najeriya. A watan Janairun shekarar 2019 ne dai idan ba a manta ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rantsar da mai shari'a Ibrahim Tanko Muhammad a matsayin muƙaddashin alƙalin alƙalan ƙasar bayan dakatar da alƙalin alƙalan wancan lokacin Walter Onnoghen bisa zargin da ya shafi ƙin bayyana kadarorin da ya mallaka. Shalkwatar tsaron Najeriya ta ba da umarnin korar wasu jami'ai daga rundunonin sojin ƙasar da ya ƙunshi yin ritayar dole ga sojojin da ba su da kyakkyawan hali na gari da aka samu da aikata ba daidai ba. Shalkwatar tsaron kazalika ta ce babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Janar Lucky Irabor ya umarci shalkwatar rundunar sojojin ƙasa, ruwa da na sama da su sallami jami'ansu da ke da kasala ko rashin kazar-kazar a bakin aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Wata takardar umarnin hakan da Rear Admiral MB Ngenu ya sanya wa hannu a madadin babban hafsin hafsoshin tsaron Najeriya ta ce cikin waɗanda za a kora daga aiki har da waɗanda ake da tabbatar da biyayyarsu da zamansu a gidan soja bai da wani tasiri. Janar Irabor ya nuna damuwa bisa ɗabi'u da munanan halayyar wasu mayaƙan ƙasar da son rai ya musu katutu. A daidai lokacin da shalkwatar tsaron ke bada wannan umarnin tare rundunar yaƙi da Boko Haram a shiyar arewa maso gabas, wato Operation Haɗin Kai OPHDK, ta yanke hukunci akan wasu sojoji 228. Kotun sojin dai ta kori wasu jami'ai daga aiki yayin da ta zartar da hukuncin ɗauri akan wasu sojoji 30, wasu 25 kuma ta rage musu girma, wasu kuma ta hana a musu ƙarin girma. Rundunar 'yan sandan farin kaya na DSS ta kubuto da wasu ƙananan yara guda 21 da suka hada da almajirai da aka killace a wani gida a unguwar Tudun Wada da ke nan Jos, babban birnin jihar Plateau. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam wato GNI ta faɗi wa jaridar Daily Trust cewa almajiran da aka ceto sun faɗa mata cewa an tursasa musu komawa addinin Kirista bayan kawo su gidan. Babban sakataren majami'ar ECWA Reverend Yunusa Madu ya bayyana cewa jami'an DSS sun shiga gidan da ke ƙarƙashin kulawar majami'ar ECWA, inda ya karyata zargin cewa ba amfani da gidajen wajen tursasa mutane su koma addinin Kirista. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a ranar 14 ga watan Yuni shekarar 2022 ne jami'an DSS suka shiga gidan inda suka ceto bayan Allah da ke ajiye, wanda rahotanni suka ce an kawo su ne daga wasu jihohi.
Daraktan agaji kuma babban jami'in tsaro na babban masallacin Juma'a na garin Jos, Danjuma Khalid, ya bayyana cewa an yi nasarar kuɓutar da yaran ne bayan ɗaya daga cikinsu ya tsere daga gidan da ya ce an ɓoye su na tsawon watanni 8. Khalid ya ce jami'an DSS sun mamaye gidan bayan karɓar rahoton da suka samu daga JNI. Ya ce bayan DSS sun kuɓutar da yaran, an miƙa biyu daga cikinsu, wato Abdulrahman Usaini da Nura Usama, hannun JNI, inda sauran kuma ke ci gaba da zama a hannun DSS kafin iyayensu su bayyana. Gwamnatin jihar Kogi ta ce tana gudanar da bincike akan wasu manyan sarakunan jihar guda biyu game da wani mummunan tashin hankalin da ya sanadiyar mutuwar kimanin mutane 9 tare da ƙona gidaje da dama a 'yan kwanakin da suka gabata a ƙaramar hukumar Bassa da ke cikin jihar ta Kogi. Rahotanni dai sun nuna cewa manyan sarakunan guda biyu masu daraja ta ɗaya sun haɗa da Alhaji Khalid Ali Bukar, Sarkin Mozum, da Agomo Obasa, wato Sarkin Bassa, da kuma Chief William Keke. Dukansu a yanzu haka suna hannun hukumomi a jihar Kogin domin gudanar da bincike akan lamarin. Gwamnatin jihar Kogin dai ta ce yankin na Bassa ya daɗe yana fama da tashin hankali da ya shafi ƙabilanci da kuma rikicin mallakar filaye a tsakanin 'yan ƙabilar Ibra da kuma Bassa Komo. Al'amarin da gwamnatin jihar Kogin ke ganin sarakuna na da rawar taka wajen shawo kan wannan matsalar, kamar yadda kwamishinan labarai na jihar Kogin, Mr. Kingsley Fanwo, ya yi ƙarin bayani, inda ya ce ba wai an kama su bane, an gayyace su ne domin su yi ƙarin haske akan matsalolin da da dama za su taimaka wajen ɗorewar zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma ta Bassa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya mai mulki wato APC a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya ce har yanzu yana kan neman wanda zai tsaya masa a matsayin mataimaki. Tinubu ya bayyana hakan ne ranar Lahadi a Abuja yayin ƙaddamar da wani littafi a bikin cika shekara 60 da haihuwar shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila. Ɗan takarar yana da dama har zuwa ranar 15 ga watan Yuli, kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar ta tanada, da ya miƙa mata sunan wanda zai maye gurbin Kabir Ibrahim Masari, wanda ya bayar da sunansa domin riƙe wannan mukami na wucin gadi. Tinubu ya yaba wa kakakin majalisar wakilan akan irin gudunmawar da ya ce yana bayarwa ga dimokuraɗiyya, yana mai cewa abin da ya masa a lokacin zaɓen fitar da gwani abu ne da ba zai iya ambatawa ba a wannan lokaci. Ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi tsaya takarar shugaban Najeriya a zaɓen shekarar 2023 a jam'iyyar African Democratic Party, wato ADC a taƙaice, Farfesa Kingsley Moghalu, ya ce ba zai shiga wata jam'iyya ba kafin zaɓe na shekara mai zuwa. Moghalu ya fice daga jam'iyyar bayan da ya faɗa takara wanda Dumebi Kachikwu mai tashar talabijin ta Root Television ya yi nasara a ranar 8 ga watan na Yuni a zaɓen da aka yi a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun. Ya fitar da wata sanarwa wadda a cike ke cewa bayan shawara da ya yi da iyalai da kuma abokansa cikin nutsuwa, ya zartar cewa ba zai ta tsaya takara ba kamar yadda wasu jam'iyyun ke gayyatarsa da ya musu takara ƙarƙashin tutarsu. To idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, Iran ta ce za ta yi maraba da sake dawo da hulɗar diflomasiya da ƙasar Saudi Arabia, wadda suka daɗe ba sa ga maciji kuma da zaman tsama a tsakaninsu. Kakakin ma'aikatar hulɗa da ƙasashen waje ta Iran, Sa'id Khatibzadeh, wanda ya faɗi haka a wani taron manema labarai, ya ce ita ma gwamnatin Saudiya tana da wannan muradi, sai dai kuma ba a ji daga bakin hukumomin na Saudiyar ba dangane da wannan magana. Iran da Saudi Arabia, waɗanda su ne manyan ƙasashe mafiya ƙarfi na musulmi mabiya Shi'a da Sunna a Gabas ta Tsakiya, sun katse hulɗar diflomasiyya a shekarar 2016. Tsananin saɓanin da ke tsakaninsu ya kai su ga goyon bayan ɓangarorin inda suke yaƙi da juna a fakaice a yankin, musamman yankin Yemen da Syria. Tun daga shekarar da ta gabata, gwamnatocin ƙasashen biyu sun tattauna sau biyar da nufin sasantawa a tsakaninsu. To kuma idan muka je ga fagen labarinmu na wasanni yau, rahoton namu na cewa 'yan ƙwallo na nahiyar Turai, ɗan wasan Manchester City da Brazil Gabriel Jesus mai shekara 25 ya amince da kwantiragin kaka 5 da Arsenal a kan fam miliyan 45. A rawaito cewa tuni Jesus ya amince da kunshin yarjejeniyar da Gunners ta gabatar masa, ana sa ran cikin makon nan za a kammala komai ya koma Emirates. Liverpool tana da tabbacin za ta ɗauki ɗan ƙwallon Borussia Dortmund da tawagar Ingila Jude Bellingham mai shekara 18. Ɗan wasan tawagar Denmark Christian Eriksen na dab da yanke hukuncin ko zai koma Tottenham, sai dai kuma Brentford na fatan tsawaita yarjejeniyar ɗan ƙwallon mai shekaru 30. Angel Di Maria, wanda kwantiraginsa zai ƙare a Paris Saint-Germain a ƙarshen watan Yuni, na dab da komawa Juventus duk da cewa Barcelona na son ɗaukar ɗan ƙwallon Argentina mai shekara 34. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kama ƙarshen labarin namu yau, amma kamar yadda muka saba, kafin mu salama da ku, kada ku manta za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube, dukansu a Unity TV. Madadin kwa da kuwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Bashir Musa, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar TV yau cikin gari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.